بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da darasi na 31 ko? Cikin darussan littafin Al-Muharrar fil Hadith na Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, a wannan masallaci na Anas bin Malik a nan unguwar Gwallaga a birnin Bauchi, yau 22 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Ya kuma dace da 19 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin babu adabi qada'il haja. Mun yi karatu zuwa hadisi na 97, yau za mu karanta na 98 da kuma abin da ya sawwaka inda lokaci. Yanzu ka karanta mana hadisi ɗaya na 98 sannan mu ga yanayin lokacin ko za mu ƙara. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن يحيى بن أبي كثير عن محمد بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تغوط الرجلان فليتوار كل واحد منهما عن صاحبه ولا يتحدثان على طوفيهما، فإن الله يمقت على ذلك. أخرجه ابن السكن، وقال ابن القطان: هو حديث صحيح، ومحمد بن عبد الرحمن ثقة، والطوف الغائط، قاله الجوهري.
Na'am. Malam ya ce wa an Yahya ibn Abi Kathir an Muhammad ibn Abdurrahman an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تغوط الرجلان فليتوارى كل واحد منهما عن صاحبه ولا يتحدثان على طوفيهما، فإن الله يمقت على ذلك. Malam ya ce wannan hadisi daga Yahya ibn Abi Kathir, riwayarsa daga Muhammad ibn Abdurrahman, shi kuma daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda ga Jabir da babansa Abdullah ibn Haram. Mun yi bayani akan wannan sahabi mai daraja da shi da mahaifinsa, Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare su a baya. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza taghawwata rajulan, idan mutum biyu suka fita yin bahaya, falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibi, to kowane ɗaya daga cikinsu ya ɓuya daga ɗan uwansa, wala ya tahaddathan ala tawfaihima, kar su rinƙa yin zance ko suna magana ko suna hira alhali suna ba haya. Fa inna Allah yamqutu ala dhalik, domin haƙiƙa Allah yana fushi da hakan. Mala ya ce akhrajahu Ibn Sakan, wannan hadisi Ibn Sakan ya ruwaito shi a cikin sahihinsa, haka kuma Ibn al-Qattan ya ce huwa hadithun sahih, wannan hadisi ne ya inganta. Malam ya ce Muhammad ibn Abdurrahman thiqa, shi Muhammad ibn Abdurrahman tabi'in nan da ya ruwaito daga Jabir dan Abdullahi thiqa ne. Ya ce wa taufu da kaji ya ce wala ya tahaddathani ala tawfaihima, kada su rinka yin zance a tauf. Ya ce a taufu shine al-gha'it, bayan gidan. So kar su je suna yin bayan gida sannan kuma suna zance, shine ma'anan at-tauf. Qalahu al-Jauhari, ɗaya daga cikin malaman luga, al-Imam al-Jauhari shi ya faɗi wannan.
A cikin wannan hadisi mun ji kalmomi kaman taghawwata, ya ce idza taghawwata rajulan, idza taghawwata bi mana idza arada al-gha'it. Shi kuma al-gha'it mun taɓa yin bayani a kansa cikin auja'a ahadun minkum min al-gha'it. Ma'anarsa shine al-makanul munkhafidu min al-ard, duk wurin da yake gangare a ƙasa wanda na baya ba zai hango ba sai ya je ya leƙa kafin ya gani, shi ake cewa al-gha'it. To sai Laraba suka yi amfani da wannan kalma domin yin kinaya akan yin bahaya, saboda idan mutum zai bahaya yakan je ya ɓuya inda na baya ba zai hango shi ba. An fahimta? To sai aka yi amfani da sunan ɓuya ya zama ana nufi mutum ya yi bahaya. To shine ma'anar idza taghawwata. Falyatawara bi ma'ana falyastatir wal yakhtafi, mutum ya ɓuya kar a ga al'aurarsa kenan. Wala ya tahaddathani bi ma'ana la yatakallama, la yatakallamani kenan. Ala tawfaihima bi ma'ana fi makanihima alladhi yataghawwatani fihi. Fa inna Allaha yamqutu ala dhalika, ay inna Allaha yaghdabu ala dhalika ashadda al-ghadab. Domin al-maqtu shine al-ghadab, kabura maqtan inda Allah. To malam da ya kawo wannan sai ya ce Ibnu Sakan shi ya ruwaito shi. Ina ji nan ne yadda muka fara jin Ibnu Sakan. Ibnu Sakan malamin hadisi ne da ake ce masa Abu Ali Sa'id ibn Uthman ibn Sa'id ibn Sakan al-Baghdadi. Dan Bagadaza ne, amma kuma ya yi zama a Masar. A nan ya zauna har zuwa lokacin da ya rasu shekara ta 353. Kuma shi ya rubuta littafin Sahih ibn Sakan. Yana da littafinsa wanda ya tara hadisai. Kun san malaman da suka rubuta littafan da ake ce masa sahih, ko su suka sa wa littafin suna haka, ko daga bayansu aka sa saboda ka'idar da suka ɗauka wa kansu cewa ba za su kawo wani hadisi ba a ciki sai wanda ya inganta a iya saninsu. To sai a ce wa littafin as-sahih. Shi yasa ba Sahihul Bukhari ne kaɗai sahih ba, ba Sahihul Muslim ba ne kaɗai sahih. An fahimta? Duk da cewa ma shi littafin Sahihul Bukhari ba shi yasa masa suna Sahihul Bukhari ba, asalin sunansa Aljami'u as-sahihu al-musnadu min hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aqwalihi wa af'alihi, min sunan Rasulullah wa hadithi min aqwali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi. So kaga wannan sunan da shi yasa mai tsayi, sai malamai suka takaita Sahihul Bukhari. An fahimta ko? To haka kuma waɗansu malaman su ma suka yi irin haka, suka rubuta nasu kuma aka sa masa suna, suka yi ko su su sa ko ba su sa ba. To don haka dai Sahihu ibn Sakan yana cikin wannan layin. An fahimta? Mala ya ce Ibn al-Qattan kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Shi Ibn al-Qattan shine Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Abdul Malik al-Fasi, wanda shi kuma ya rasu shekara ta 628. Yana da wani littafi wanda ya tara littattafai na ahadithul ahkam na wato Abdul Haqqi ibn al-Kharrat, sai ya tara su ya musu aiki wajen takhrijin su da kuma intikadi akan waɗansu da aka inganta shi kuma a wurinsa ba su inganta ba. Ya sa masa suna Bayanul Wahmi wal Iham Alwaqi'aini fi Kitabil Ahkam. To a cikin wannan littafin shine ya ce wannan hadisin ya inganta. Ina fata an fahimta. To amma sai dai kuma wasu malaman sun ce hadisin bai inganta ba. An fahimta ko? Su sun ce bai inganta ba. Abin da ya sa ba su inganta shi ba, suka ce wato da ka ji tun daga farko malam ya fara da Yahya ibn Abi Kathir. Kar ku manta da wannan ka'idar, in ka ji ya ɗauko daga wani wuri akwai matsala ne. To shine suka ce wanda ya ruwaito hadisin daga Yahya ibn Abi Kathir shine Ikrima ibn Ammar, Abu Ammar al-Yamani al-Ijli. To shi Ikrima ibn Ammar Suka ce riwayarsa daga Yahya ibn Abi Kathir bata inganta ba. Kuma wannan riwayar da take gabanmu riwayarsa ce daga riwayar Ikrima ce daga gare shi Yahya ibn Abi Kathir. Don haka matsalar ba akan Yahya din ba ne, wanda ya ruwaito daga Yahya ibn Abi Kathir ne. An gane ko? Shi yasa Imam al-Bukhari yake cewa Ikrimatu ibn Ammar al-Yamani muttaribun fi hadithi Yahya ibn Abi Kathir wa lam yakun indahu kitab. Yace shi yana da ittirabi ne, shi asalin sa thika ne, ba yana da matsala ba ne, amma idan yayi riwaya daga Yahya ibn Abi Kathir akwai matsala, saboda yana gaban Yahya ibn Abi Kathir alhali kuma bai da littafi. To abubuwan da ya riƙa ji sai ake gani akwai ittirabi, yana kwaba abubuwan da ya ji a nan da wanda ya ji a wani wuri. To wannan sai yasa bai da tabbas akan wannan riwayar. Shi yasa Imamu Abu Dawud yake cewa hadhal hadithu lam yusnidhu illa Ikrimah ibn Ammar al-Ijli al-Yamani. Don haka wannan riwayar da ya zama ita ce kaɗai aka dogara da ita da take da isnadin riwayar har zuwa wato rafi'inta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, riwayar Ikrima ce, shi yasa take da matsala. An gane ko? To amma dai shi Ikrima ba shine mai matsala ba, domin yana cikin marijalin Sahihu Muslim. Matsalar ita ce riwayarsa ta hannun Yahya ibn Abi Kathir. An fahimta? To wannan dai shi ya jawo. To amma wannan ne yasa al-muhaddith al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah ya masa rahama, ya da'afa hadisin a cikin waɗansu littattafai. Ya da'afa shi a cikin Tamamul Minna, ya da'afa shi a cikin Da'iful Jami'i Sagir, ya da'afa shi a cikin Da'ifu Sunani Abi Dawud, ya da'afa shi a cikin Da'ifu Sunani Maja, Sunan Ibn Majah. A cikin duka wannan sai ce hadisin bai inganta ba saboda wannan dalilin. To amma daga baya sai yayi dogon bincike, sai ya ce ya dawo daga rakiyar da'afa wannan hadisi, ya dawo sahaha shi saboda yana goyon bayan maganar Ibnul Qattan. Ba a cikin nan mun ji an ce Ibnul Qattan ya ce hadisin ya inganta ba? To Albani duk da ya tafi ya bi ra'ayin waɗanda suka ce hadisin bai inganta ba, daga baya bincikensa na keke da keke yasa ya gano cewa Ibnul Qattan ya fi gaskiya, don haka hadisin ya inganta. Shi yasa zaka ji shi a cikin Silsila Sahiha yana cewa wal'ana wa qad awqafana Ibnul Qattan jazahullahu khaira. Yace yanzu kan Ibnul Qattan ya tsaida mu anan ala hadha sanadil jayyid, ya tsaida mu akan wannan isnadin mai kyau, min ghairi tariqi Ikrima ibn Ammar, ba ta hanyar Ikrima ibn Ammar zuwa ga Yahya ibn Abi Kathir ba, ko ta hanyar daban wadda da ita ne Ibn al-Qattan ya dogara ya ce ta inganta. Yace shi ma ya binciko ya gano ta, faqad wajaba naqluhu min da'ifi Abi Dawuda ila sahihi Abi Dawud. Yace don haka duk wanda ya gani ya daga hadisin daga da'ifu Sunani Abi Dawud, wanda in ka ɗauka a yanzu kana karanta shi zaka gani. Yace to kai da kanka ka yi transfer ka mai da shi cikin Sahihu Sunani Abi Dawud. An fahimta? Idan an samu edition inda zai zo daga baya wanda za a ɗaga a ɗaga, in ba a ɗaga maka ba kai ka ɗaga da kanka. Ya ce duk da cewa in ka je Sahihu Sunani Abi Dawud ba za ka gan shi ba, amma kai ka ɗago ka dawo da shi, tunda shi ya yi transfer ma hakan shi kansa mai littafin. Kaga adalcin malaman sunna kenan. Ya riga ya rubuta, an buga, an karanta, amma tunda adalci da amanar ilimi ya sa ya gano cewa wancan ɗin kuskure ne, sai ce to kai in kaga kuskuren karka yi aiki da shi, karka ce da'ifi ne don yana cikin Da'ifu Sunani Abi Dawud, a'a, ka ce sahihi ne saboda da ya ce da'ifi bai gane bane, yanzu kuma ya gane. An gane ko? Ya ce don haka a ɗaga shi daga silsila da'ifa a mai da shi silsila sahiha, shi ne rubuta a Silsila Sahiha. Ya ce sannan kuma a ɗaga shi daga da'ifu Aljami'i Sagir zuwa Sahihu Aljami'i Sagir, a ɗaga daga da'ifu Tarhibi wa Tarhib a dawo da shi Sahihu Tarhibi wa Tarhib. Ya ce a ɗaga daga Da'ifu Ibn Majah a dawo da shi Sahihu Ibn Majah. Duk cikin waɗancan littafin da ya yi aiki akan hadisin, saboda hadisin malaman da suka ruwaito shi da yawa, amma zancen da ya dawo kai shine cewa hadisin ya tabbata. Don haka mu ma akan wannan muke. Allah Ubangiji ya mana muwafaka.
Abin da muka ji a cikin wannan hadisi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mutum biyu suka fita yin bahaya, to kar su yi magana da juna, kuma kar su zauna kusa da juna. Shine ma'anar kar su haɗu kusa, wani yana ganin wani, kuma kar su yi magana. Abubuwa nawa aka hana? Biyu. Ba a hana ku fita tare ba, amma kuna zuwa to wannan yayi nan, wannan yayi can. Kar ku je ku tsuguna kusa. A wata riwayar ma sun buɗe al'aurarsu, kowa yana gani kuma suna zance. Wannan ba kan gado a ciki. Don haka kowa ya je inda baya ganin ɗan uwansa, kuma ya tabbatar ɗan uwansa ma baya ganin sa. Shine falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibi. Sannan kar ya riƙa yi yana magana, a'a, wala yatahaddathani, kuma kar su yi magana. An fahimta? Fa'idojin da ke cikin wannan hadisi na farko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana haɗuwar mutum biyu a banɗaki, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Idan a waje an ce kar ku shiga ku biyu, kar ku tsaya ku biyu kuna ganin juna, kowa ya nesa, to in a ciki inda za a rufe ne fa, min babu aula kenan. Don haka ɗaya daga cikin babu adabi, ɗaya daga cikin adabu qada'il haja shine la yajtami'u fihi ithnan. An gane ko? Mutane ba sa haɗuwa su biyu a wuri guda. Haka idan banɗaki ne da za a rufe ko banɗaki da za a buɗe, kar a yi haka. Ana yawan ganin irin wannan a wurin mutane ne waɗanda ba musulmai ba, su ne wanda ba su damu ba, za su je su yi wanka tare, za su je suna kashi tare. Ai musulmi bai kamata ya wannan ba. Ina fata an fahimta. Don haka kowa ya jira wani, sai dai inda halin lalura. Lalura kuma wannan wani abu ne daban. Fa'ida ta biyu ita ce haramcin buɗe al'aura a gaban wani sai dai da lalura. Wannan kuma mun yi bayani a baya. Shi yasa ya ce falyata wara, kar kowa ya ga kowa. Kaga ma'anarsa ɓoye al'aura. Fa'ida ta uku ita ce hana yin magana a lokacin da aka kwaye al'aura. Da ya ce kar su yi haka kuma suna magana. Me yasa aka hana maganar? Saboda suna cikin tsiraici. Ina fata an fahimta. Saboda suna cikin tsiraici shi yasa aka hana magana. Shi yasa malamai suka ce makaruhi ne yin magana ko da ba hirar za ku yi ba. Ka yi magana kawai kana cikin banɗaki ka rufe, ka yi magana in dai al'aurarka tana buɗe ne, ko kana banɗaki ko kana waje ko kana ɗaki, in dai al'aurarka tana buɗe to kar ka yi magana. Al-Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu' karahatul kalami ala qada'il hajati muttafaqun alai. Duk malamai sun yi ittifaki cewa a lokacin da ake biyan buƙata ba a yin magana. Ya ce malamai sun yi ittifaki cewa kowane irin magana ne. Ya ce amma haramun ne idan maganar ta shafi sunan Allah. Wannan kuma mun gama a baya. Amma in ba sunan Allah ba ne to wannan makaruhi ne. Sai ya ce amma ban da wuraren darura. Darura ita ce kamar ka ga wani zai fada a rijiya. Darura ita ce ka ga maciji zai sari wani, ai da wuri za ka masa magana, ba za ka jira sai ka sa wando ba, ko ba ka ba ne? Yawwa. Fa'ida ta gaba ita ce faɗin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, kowa ya yi nesa da ɗan uwansa kar ɗan uwansa ya gan shi. An fahimta? Yana nufi idan suna tare kenan. Wannan ya nuna idan mutum shi kaɗai ne ya halatta ya buɗe al'auransa kenan. Idan su biyu ne sai ce kar kowa ya ga al'auran wani. To idan mutum shi kaɗai ne fa ya halatta ya kwaɓe saboda biyan bukatarsa. Yana cikin banɗaki ya halatta ya kwaɓe kayansa a wajen da zai yi wanka ko a wajen da zai yi wani abu na biyan buƙata ko bawali ko ba haya. Wannan ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yarda gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Annabi Ayyuba yana wanka tsirara, ya yi wanka tsirara. Shi yasa Imam Bukhari ya sa babin wanka tsirara. Sai aka kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Musa ya yi wanka tsirara, sannan Annabi Ayuba ya yi wanka tsirara. Ai kun san hadisin kamar mun taɓa karanta ko? Yawwa. Annabi Musa, Annabi Ayuba a nan ya yi wanka tsirara, yana cikin Wanka, sai ga kuɗi ya fara zubowa daga sama, zinari Allah ya fara zubo masa. Sai ya bar maganar wankan, sai ya ɗauki tufafin, sai ya shimfiɗa, yana ɗiban kuɗi yana zubawa. Fanadahu rabbuhu, sai Allah ya ce, ya Ayyub, alam akun agnaituka amma tara? Aba Ayyuba, ban wadatar da kai ba ga barin wannan kuɗi? Kala bala wa izzatak, kala bala wa izzatik. Yace ƙwarai ya Ubangiji, ka wadatar da ni, ba sai na ɗebi wannan kuɗin ba, walakin ya ce walakin la ghina bi an barakatika. Ya ce amma ai ban ki ƙari ba ya Allah, ba zan wadatu da barin ƙari ba, don haka duk lokacin da ka kawo ƙari kuɗi daga sama, na san daga gare ka ne. Sai kwashi kuɗinsa, kuma Allah bai hana ba. Irin waɗannan labarai suna da daɗi ko? Annabi Musa yana wanka tsirara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ɗaukan tufafinsa, sai tufafin ya gudu. Ya zo zai ɗauka, sai tufafin ya gudu, sai ya matsa. Saboda yana cire tufafin sai ya ɗora akan wani dutse, sai dutsen ya matsa. Annabi Musa ya bi shi ya matsa, sai yana cewa dutsen, dutse tsaya na ɗauki tufafi na. Dutse ya ƙi ya tsaya. Dutse yana gudu, Annabi Musa yana gudu, har sai da suka shigo cikin mutane. Mutane so ga Annabi Musa tsirara, sai ana kai dama haka yake kaza kaza. Saboda wannan abun wata hikima ce ta Allah. Mutane sun fara taɓa mutuncin Annabi Musa, taɓa mutuncin annabawa kuma zai taɓa risalarsu. Sai suna cewa Annabi Musa yana da ciwon gwaiwa, shi yasa baya son wanka a cikin mutane. Su al'ada su kowa zai fito ya wanka ne, sai a rinka gani wani a ce kai wani ya haɗu, wani fa ya na sai ke wa wani, duk wanda yake ɓuya bai da gaskiya ne. Sai aka ce tun da kaga haka yana da wani aibi ne da yake so kar baya so mu gani. Shi kuma addini ya hana hakan. To kunyarsa ta sa ba zai iya fito ya wanka su gani ba, sai Allah ya sa dole sai ya fito su gani. Da su gani suka ce cap, ashe yana da cikakkiyar halitta. Kafin sai kayan ya tsaya, sai ɗauka ya sa, sai ce amma tun da dutsen nan ya sa ya ji kunya a gaban mutane sai ya sha duka. Sai ɗauko bulala ya zana dutsen. Manzan Allah ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Wannan labari ba tatsuniya ba ce. Don haka sai ya nuna ya halatta yin wanka tsirara idan kai kaɗai ne. Ana fahimta ko? Idan kuma ya halatta yin wanka tsirara, ya halatta kuma mutum don wata bukatarsa da ya shiga banɗaki shi ma ya kwaɓe tsirara. An ji wannan? Ya halatta. Fa'ida ta biyar, bai kamata ba. Ya halatta amma me? Bai kamata ba. Ko da kana banɗaki, to ka ɗan samu wani abu da za ka sitirce kanka ko ka lulluɓe idan kana tsugune. Kar ka zama gaba ɗaya komi da komi ka cire. A'a, kana tsugunan nan ya zama akwai wani abu a jikinka kuma, saboda komi yana iya faruwa ai. Ina fata an fahimta. Wannan shi ya fi. Wancan ɗin ya halatta, amma abin da ya fi cikan kamala ga mutum shine ɗan samu wani abu ya sa. Shi ya sa magabata da su da manya-manyan mutane ko wanka za su yi ba za su cire gaba ɗaya ba, za su bar kamfai a jikinsu. Idan so wannan kamfai ɗin da ya jiƙa lokacin da su gama wankan sai su cire shi, sai su sa wani daban, sai su shanya wannan. Amma su kwaɓe tsirara ba za su yi haka ba. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa ya zama mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wajen kar ya buɗe al'aurarsa ko da a ce yana keɓe ne. Saboda hadisi nan da muka karanta, naf Allahu a haƙƙo an yustahya minhu minan nas. Allah shi ya fi cancantar a ji kunyarsa sama da mutane. Idan kana kulle a banɗaki ba mai ganin ka, amma Allah yana ganin ka ai. An fahimta ko? Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla hayyun sittir. Abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum ne wato yana wanka, sai ya gan shi kuma wato tsirara. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yake cewa inna Allah azza wa jalla hayyun sittir.
Ai Ubangiji mai kunya ne kuma Ubangiji mai son suturcewa ne. Yuhibbul haya'a was sitra, yana son kunya kuma yana son suturcewa. Fa idza igtasala ahadukum falyastatir. Haka duk wanda ya zo wanka a cikin ku ya rinka sitirce kansa. An fahimci wannan ko? Fa'ida ta gaba ita ce magana da muka ce makaruhi ne kar a yi nan idan ana tsirara, ya halatta idan mutum ya sa wani abu ya ɗan sitirce kansa, ko yana wanka ko yana banɗaki, amma ba halin da yake tsuguno ba. Idan mutum yana fitsari ko bayan gida, wannan ko da asirtice ke kar ya magana. Amma idan mutum yana wanka ne ko yana wanki ko yana wani abu a cikin banɗaki, tsirara yake amma ya sitirce al'aurarsa, to wannan ya halatta ya magana, ba laifi. Wannan karhancin idan mutum yana tsirara ne zigidir, amma in ba haka ba mutum yana iya magana. Dalili akan wannan shine hadisin Ummu Hani bintu Abi Talib, ‘yar uwar Ali Ibnu Abi Talib, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Ta zo ta ce, na zo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin a lokacin wato fathu Makka, sai ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka, wa Fatimatu tasturuhu, ‘yarsa na Fatima kuma ta yi masa labule tana tsare shi. Kun san ba a gida ba ne wannan, ai an tafi, an yi tafiya ne. Haka an je Makka, ana cikin wannan abun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙata yi wanka, ya dan koma gefe, sai yarsa Fatima sai ta tsaya tana kallo nan, ta sa mayafi kuma ta haka ta rufe ta baya, Annabi kuma yana wanka a ta bayan. Ina fata an fahimta. To shine sai da ta zo ita, fasallamtu alai, sai na ce assalamu alaika ya Rasulallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hadhihi, wa yake sallama, yana wanka fa? Fa qultu, sai ta ce ana Ummu Hani bintu Abi Talib, ni ce Ummu Hani yar Abu Talib. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce marhaban bi Ummi Hani, maraba da zuwa ya Ummu Hani. Wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma sai ce ma me ke tafe da ke, ta ci gaba da magana, ta ce ina neman a bani wato damar in ba da mafaka ta siyasa ta tsaro ga wani wanda ba musulmi ba, kuma an ce ni mace ce ba zan iya ba. Shi ne Annabi ya ce kad ajarna man ajarti ya Umma Hani, duk wanda kika bashi mafaka mu ma mun bashi mafaka. Haka gwamnati ta yi approving abin da kika yi, je ki abinki. Kaga bai ce sai ya fito daga wankan kafin a gama ba. To wannan sai nuna cewa ya halatta idan mutum yana suturce, kuma wannan ya nuna cewa lallai manzon Allah sallama baya taɓa wanka tsirara. So da inda tsirara yake ba zai ce wannan ta zo ta rufe shi kuma har yayi magana ba. Wannan ya nuna cewa yana da kayansa a jikinsa, ko yana da ƙaramin kaya da zai sa a jikinsa kuma ya wankansa. Wannan kuma kowa ya sani ko a hankali ba wanda zaka iya korewa ba ne. An fahimta ko? To mu ƙara ne? To mu ƙara.
نعم. يقول المصنف رحمه الله: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما بال رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما منذ أنزل عليه القرآن. رواه أحمد وأبو عوانة في مسنده الصحيح بهذا اللفظ، وعند الترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان والحاكم نحوه. وقال الترمذي: هو أحسن شيء في هذا الباب وأصح. وعن ابن جريج عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبل قائما. رواه ابن حبان. وقال: أخاف أن ابن جريج لم يسمع من نافع هذا الخبر، وقد ثبت عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه بال قائما. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم سباطة قوم فبال قائما، ثم دعا بماء فجئته بماء فتوضأ. متفق عليه ولفظه للبخاري، وليس في مسلم: فدعا بماء فجئته بماء. وعن عاصم بن بهدلة وحماد بن أبي سليمان عن أبي وائل عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على سباطة قوم فبال قائما. قال حماد: ففحج رجلي. رواه أحمد وهذا لفظه، وابن خزيمة في صحيحه، وأعله أحمد برواية منصور والأعمش عن أبي وائل عن حذيفة.
Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat ma bala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam منذ أنزل عليه القرآن قائما. Hadisi na 99 daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta. Ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa yin fitsari a tsaye ba tun da aka saukar masa Alƙur'ani. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito da shi da Abu Awana a cikin Musnad ɗinsa, a cikin Musnad ɗin nan nasa mai inganci, bi hadha lafaz, da wannan lafazin. Wa inda Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim nahwu. Sannan akwai kuma ma lafazi mai kama da wannan a wurin Imamu Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban da Al-Hakim. Al-Imamu Tirmidhi ya ƙara da cewa huwa ahsanu shay'in fi hadha al-babi wa asah. Wannan shine hadisi mafi kyau kuma shine mafi inganci a cikin wannan babin. Hadisi na 100 cif. Wa an Ibn Jurayj an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tabul qa'ima. Wannan kuma daga Ibn Jurayj, daga Nafi', daga Abdullah Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tabul qa'iman, kar ka yi fitsari a tsaye. Wani hadisi Ibn Hibban ya rawaito, amma Ibn Hibban din ya ce akhafu anna Ibn Jurayj lam yasma' min Nafi'in hadha al-khabar. Ina jin tsoron ta yiwu Ibn Jurayj bai ji wannan hadisi daga Nafi'u ba. Wa qad thabata an Ibn Umar radiyallahu anhuma, domin saboda ba yanda za a yi ya ji haka a wurin Nafi'u, Nafi'un kuma ya ce Abdullahi bin Umar ne ya ce, Abdullahi bin Umar ɗin nan kuma ya tabbata cewa yana fitsari a tsaye. To bayan da za a yi ruwaito abin da shi kuma ya saba da abin da yake yi, ya ce don haka akwai matsala a nan. Hadisi na 101. Wa an Hudhaifa ibn al-Yamani qal, an ruwaito daga Hudhaifa ibn al-Yamani, Allah ya kare yarda ga Hudhaifa, yace atan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama subatata qaumin fabala qa'ima. Annabi sallallahu alaihi sallama ya zo bola ta wasu mutane sai ya fitsari a tsaye a bolar. Thumma da'a bima'in, daga baya sai ya ce a kawo ruwa, fajituhu bima'in fatawadda, sai ni na zo masa da ruwa sai ya alola. Muttafaqun alai. Wannan hadisi an yi ittifaqi akan ingancin sa tsakanin Bukhari da Muslim. Wa lafdhuhu lil Bukhari, wannan lafazin da kaji na Bukhari ne. Wa laysa fi Muslimin fada'a bima'in fajituhu bima. Wannan ƙarin da Huzaifa yayi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a kawo ruwan alola sai na kawo masa, babu a cikin Muslim, yana nan dai a cikin Bukhari. Hadisi na 102. Wa an Asim ibn Bahdala wa Hammad ibn Abi Sulaiman an Abi Wa'il an al-Mughira ibn Shu'bata anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ata ala subatati qaumin fabala qa'ima. Riwayar Asim ibn Bahdala da Hammad ibn Abi Sulaiman wanda suka ruwaito daga Abu Wa'il, shi kuma daga Al-Mughira ibn Shu'ba, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a riwayar Shu'ba shi ma ya ga yayi fitsari a tsaye. Ata ala subatati qaum, ya zo bola ta wasu mutane sai ya fitsari a tsaye. Qala Hammad, shi Hammad ibn Abi Sulaiman ya ce a cikin riwayarsa akwai ƙarin fafa hajar jilai, sai ya buɗa ya ware tsakanin ƙafafunsa. Rawahu Ahmad wa hadha lafzuhu. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito a cikin Musnad, wannan lafazin nasa ne.
Wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi, haka Ibn Khuzaimah, wa a'allahu Ahmadu bi riwayati Mansur wal A'mash an Abi Wa'il an Hudhaifa. Shi Imam Ahmad ya ce wannan akwai illa a cikin wannan hadisi saboda akwai riwayar Mansur ibn al-Mu'tamir da riwayar A'mash daga Abu Wa'il wadda ta saba da wannan riwayar. Wacce riwayar kuma ta fi tabbas kenan. An ji waɗannan hadisai guda huɗu, mun haɗa su gaba ɗaya saboda duka suna magana akan maudu'i guda ɗaya ne, kuma kowa ji wannan maudu'i ya san akwai magana. Ku bi ni a hankali amma ku nutsu. Abin da yasa nace ku nutsu shine tun daga yanzu idan baka san wannan hukuncin ba, ko baka san wannan karatun ba, ko ka taɓa ji amma kai baka gama ƙwarewa da samun sakankancewa akan amsa ba, ka nutsu saboda muna magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka nutsu ka ji menene shari'a ta ce kuma yaya ake fashin baki tsakanin waɗannan hadisai, saboda kar ka je wato garin neman sharhi ka je ka faɗi abin da ba daidai ba. A cikin wannan hadisi kalmomi da muka ji baki, ka ji subata. As-subata shine mawdi'u zubala, bola inda ake zubar da shara, alladhi yulqa fihi al-kunasa, inda ake zubar da shara wal ghumama da tsummoki da kayan datti. Ko ya san ma'anar bola? Jiya ba mun yi magana akan bola ba? To shine subata. Amma bola irin tamu wani ana ce mata zubala. To amma ka ji ita subata kamar kalma ce wadda ta fi faɗi sama da zubala. Ko da taron ƙasa ne aka ɗiba wanda ba a so ana ce masa subata. Ko yanzu kun yi fasa gida sai aka tara bulok da wane ne da siminti da abin da aka kwakwashe sai aka je aka tara a wani wuri, za a iya ce masa subata. An gane? Kuma bola wanda aka tara kayan datti da ƙazanta ita ma subata. Amma ka ce zubala to kayan datti kaɗai aka zuba. An gane wannan? Da kaji kalmar fahaja rijlaihi bi ma'ana ba'ada bainahuma. To abinda waɗannan hadisai suke karantarwa shine daga cikin laduba na qada'ul haja da shine wannan babi ke karantar da mu, shine mutum ya kula da yadda ake haɗa tsakanin al'ada da shari'a. Akwai abubuwa a cikin al'adunmu waɗanda suke da kyau, suke nuna karama da daraja ta ɗan adam, kuma ba su saba wa shari'a ba. Akwai waɗansu abubuwa a cikin al'adunmu waɗanda suka saba da shari'a. Da shari'a da al'ada suna tafiya tare, kuma dukkansu suna da hujja a shari'ar musulunci idan an samu ita al'adar bata saba ma shari'a ba, amma bata saba wa nassi ba. Amma idan aka samu nassi, to nassi shine kan gaba kafin al'ada. Don haka idan nassi ya ci karo da al'ada, nassin za a ɗauka a bar al'adar. An fahimci wannan muƙaddima? Akwai waɗansu al'adu a wurin Larabawa waɗanda su a wurinsu ba matsala ba ne. Akwai waɗansu al'adu a wurinmu waɗanda mu a wurinmu ba matsala ba ne, amma ana iya samun cin karo tsakaninmu da Larabawa. Su a wurinsu ba matsala ba ne, mu a wurinmu matsala ne. Ko su a wurinsu matsala ne, mu kuma a wurinmu ba matsala ba ne. Mu da muka ɗan yi yawon duniya mun ga irin wannan da yawa. Lokacin da nake makaranta ina Madina, ina tuna wani bawan Allah ɗan ƙasar Iraki da ya taɓa ɓata rai da ni, muka tashi za mu yi faɗa saboda na masa haka. Yanzu mu a wurinmu me haka? Shi kuma ya dawo ne, na ga ya yi shiga ya burge ni, sai na masa haka, sai ya ɓata rai. Ya ce, Mansur ta subbuni, kana zagi na? Kafin in yi masa bayani ya gane, shi ya ɗauka na san al'adar su cewa haka zagi ne. Yanzu don Allah a cikin ku akwai wanda in na masa haka zai ce na zage shi?
To ina tabbatar muku kafin mu gama makaranta sai da wata rana shi kuma ya zage ni, shi bai san ya zage ni ba saboda ya mun haka. Su kuma a wurin su haka kaman yi maka haka ne. Kuna gane bambancin al'ada? Sannan irin wannan misalan suna da yawa, suna da yawa. Akwai lokacin da ina zaune a gaban malamin da na yi karatun Alkur'ani a wurinsa, Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abi Rawash hafizahullah. Na ajiye Ƙur'ani yana hannuna ka, sai na ajiye a ƙasa, sai na miƙe ƙafafuna, sai sauri ya daki ƙafata, ya ce wannan kafirci ne, ka miƙa ka nuna tafin sawunka wa Alƙur'ani kafirci ne. So da su a wurinsu tafin sawu ƙarshen in za ka zagi mutum ka wulaƙanta shi shine kuna zaune ka juya tafin kafar ka ya gani, to ka gama zaginsa kenan. In kai haka wa Ƙur'ani ka sani me kai? To shi da yake ya san ban sani ba, shi yasa yadda ke ne ya ce naɗe kafarka kana kafirci. Ina fata kuna fahimtar bambancin al'ada. Yana daga cikin bambancin al'ada da za ka ga mu yanzu a wurinmu, kana zaune da kai da mutum da yake da kima ko daraja a wurinka, ka yi tusa a gabansa? Amma da yawa daga cikin ƙasashe na musulmi su a wurinsu ba komi ba ne mutum ya gyara ya karkata ya yi tusa kuma mutane suna jinsa, sai a ce lafiya kenan. In mutum ya ji warin bai ishe, in mutum ya ji warin bai masa ba, ya tashi ya fita, in an yi ya dawo. Wannan duk yana cikin bambancin mai al'ada. Yanzu su a wurinsu don kai wannan ba wani maganar zubar da mutunci a al'adar su fa nace, ban ci a addini ba. Shi yasa zaka samu abubuwa da yawa inda ake samun ci karo tsakanin al'adu irin namu. Yana daga cikin abun da muka saba yanzu, idan akwai ni da wani ɗan Najeriya ko wani ɗan Afirka muna zaune tare, sai ga wani Balarabe ko Bature ko ɗan Asia muna cin abinci tare. An saba a makaranta ana haɗuwa tun da duka makaranta ce international, kowa akwai. Idan ana cin abinci mu a wurinmu, in ka ci ka ce kai wannan miya kaza kaza, ka fara kawo labarin abin da ya faru shekara 8 da suka wuce, me suna wannan abun? Su kuma a wurinsu ba su san wani abu shi santi ba, ba su san shi ba kwata-kwata. Shi yasa in ka ga mutum yana cin abinci yana zance yana shirme, shi kuma ka masa dariya sai ce me abin dariya? Shi zai ganka me kuma kana so ka masa bayanin santi, ta ya za ka yi bayani ya gane ma bai san shi ba. Ina fata muna fahimta. To wannan duka na yi wannan mukaddima ne don mu fahimci wannan karatun. Akwai abu da yawa da mutane suka zurfafa saboda su a al'adarsu sun ɗauka mummunan abu ne, amma a wurin wasu al'adarsu ba komi ba ne. Shi yasa kar ka hukunta wasu da al'adarka. Kun ji wannan mukaddima? To ku ajiye ta, bari mu ci gaba da karatu. Waɗannan hadisai guda huɗu, guda biyu daga cikinsu, da hadisin Nana Aisha da hadisin Abdullahi bin Umar, sun kore cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fitsari a tsaye ba. Ɗaya ya ce kar ka yi, cewa Annabi ne ya ce. Ɗaya kuma Nana Aisha ta ce a aikinsa ne bai taɓa fitsari a tsaye ba tun da aka fara saukar masa da wahayi. A wata riwayar ta ce duk wanda ya ce maka manzan Allah ya yi fitsari a tsaye ya maka ƙarya. Nana Aisha ta yi gaskiya, Allah ya ƙara yarda gare ta. Riwayar Huzaifa da riwayar Al-Mughira ibn Shu'ba suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye. Ina fata ana fahimta. Sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ne sai ya samu bola sai ya yi fitsari a tsaye. Waɗannan hadisai guda biyu duka gaskiya ne. Maganar Nana Aisha gaskiya ne don ya inganta. Maganar Huzaifa gaskiya ce don ta inganta. Abin da ya rage a wurin malamai shine su in an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi ƙoƙari ne ba za su ƙaryata shi ba.
Ba kuma za su ƙaryata waɗanda suka faɗa ba, li'annahum rijalun thiqat. Don waɗanda suka rawaito hadisin nan sun fi mu gaskiya, kuma sun fi kwakwalwar mu ma gaskiya. Don haka wannan kwakwalwar da ka ji tana baka caji, kai ne ya kamata ka daidaita ta don ta haɗa su, amma ba wai ta raba ba. Don haka ba za ka ɗauki ɗaya ne ka bar ɗaya ba. Kana ɗaukan ɗaya ka bar ɗaya, to ka bar maganar wani, ka ƙaryata kenan. Shi yasa ba batun ƙaryatawa a ciki. Malamai duk abin da suka yi ta ƙoƙari shine ya za a yi jam'i tsakanin hadisin da ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya fitsari a tsaye da hadisin da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wannan shine abin da za mu karanta a yanzu. Kuna bi na? To amma kafin nan ku sani hadisin Mughira ibn Shu'ba, wato na batun cewa ita wannan malamai sun ce wannan bata inganta ba, sun ce riwaya ce shadda, kuma akwai nakara a ciki. Shi yasa Imamu Ahmad ma ya ce tana da illa, saboda cewa da yayi, wato Imamu Ahmad da ya ce a riwayar da ka ji a nan, wanda ya ce maka daga Asim da Hammad, su biyun daga Abu Wa'il daga Mugira, ba haka ba ne riwayar take. Asalin isnadin ya kamata ya zama kamar yadda Imamu Ahmad ya ce ne, shine wato Mansur da Al'amash ne, su ne suka rawaito daga Abu Wa'il, ba Hammad da Asim ba. Don haka tun da ka ji wannan bambancin sai aka ajiye riwayar saboda akwai shuzuz a ciki. An fahimta ko? Nakara ce a cikin isnadin kenan. Hadisin da ka ji kuma na Abdullahi bin Umar cewa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce, an gane ko? Kar la tabul qa'iman, kar kai fitsari a tsaye. Shi kuma wannan malamai sun ce hadisin bai inganta ba, munkar ne, saboda ya saba da abin da ya inganta na riwaya daga Abdullahi ibn Umar. An ga Abdullahi Ibn Umar yana fitsari a tsaye, sannan kuma sai aka ji an ce wai ya ce annabi ya ce kar a yi fitsari a tsaye. Ta yaya zai ce annabi ya ce kuma shi ya saba? Sahabbai kuma muna da kyakkyawan yadda da su, yadda Allah ya yarda su cewa ba sa saba abin da suka ruwaito. In ka ga kuskuren ba daga su ba ne, wani ne a cikin riwaya ya kuskure, sai aka gano wani ne ya canza maganar, sai ya ce ga abin da Abdullahi bin Umar ya ce, alhali ba a ji Abdullahi bin Umar ya ce haka ba. Ina fata mun fahimta. Don haka yanzu da wannan da wannan duka mun ajiye su a gefe. Waɗanda suka rage mana su ne da na Aisha da na Huzaifa. Waɗannan duka biyu sun inganta. An gane ko? Ta yaya ake jam'i tsakaninsu? Shine suka ce na Aisha ta faɗi abin da ta gani, Huzaifa ya faɗi abin da ya gani. Don haka ba wanda ya yi ƙarya a cikinsu. Ita bata taɓa ganin manzan Allah sallama ya yi fitsari ba a tsaye, saboda tana zaune da annabi sallama a ina ne? A gida. Annabi kuma bai taɓa yin fitsari a tsaye ba a gida. Kuma al'adarsa yanda ya saba shine baya fitsari a tsaye. Duk inda dalili ya sa zai yi fitsari, tsugunawa yake. Sai Huzaifa ya faɗi wani yanayi da annabi sallama ya samu kansa a ciki wanda ba zai yiwu ya tsuguna ba, sai ya yi a tsaye. Shi sai a ce ya yi ƙarya? Ina fata an gane. Sai ya zama shi labarinsa ƙarin bayani ne da ƙarin ilimi wanda ita Aisha bata sani ba, shi yasa ta faɗi wanda ta sani. Kuma kad ahsana man intaha ila ma alim. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ita abin da ta sani shine haka, kuma wannan shine asali. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitsari a tsaye, amma da buƙata ta samu, saboda sun fita waje, an je wani wurin da ba wurin da zai iya bawali, kuma ga bawali ya kama shi, duk mutane kuma, wato akwai mutane kuma a gefe, sai je tsaya a jikin bola. Don haka sai ce Huzaifa ya zo ya tsaya a bayansa. Sai Huzaifa ya tsaya a bayansa, sai ya tare shi inda mutane ba sa ganinsa. Kuma bola, kamar yadda riwaya ta zo, a ta gaba akwai gini ne, ba kuma zai iya zagayawa ta bayan ba. Don haka nan iya inda zai tsaya iya wurin kenan. Don haka ba zai yi tsuguna a nan ba, najasa za ta taɓa shi. Ina fata an fahimta. Don haka sai ya fitsarinsa a tsaye. Wannan sai ya nuna cewa ƙarin bayani ne da ke nuna idan buƙata ta kama ka, kana iya yin fitsari a tsaye, ya halatta. Amma in ba buƙata ta faru ba, sunna ita ce ka tsuguna kafin ka yi fitsari. Kowa ya gane?
Don haka fa'idojin waɗannan hadisai, fa'ida ta farko ita ce daga cikin wato laduba na qada'ul haja shine mutum ya tsuguna kafin ya yi fitsari, ko mutum ya tsuguna kafin ya yi bayan gida, sawa'un namiji ne ko mace. An gane ko? Sai dai idan buƙata ko lalura. Bukata, lalura ita ce kana kwanci a gadon asibiti sai ka ce sai ka je bayan gida ka yi fitsari, sai ka tashi an ɗaga ka ka yi fitsari a yanda kake, wani ma roba aka sa masa bai masa yana fitsarin ba, kaga wannan lalura ce. Bukata kuma ita ce kamar mutanen da suke yawan tafiye-tafiye, za ka je garin da su ba su san cewa ana fitsari a zaune ba. Don haka duk inda za a yi fitsari za su sa wani abu ne da kuke gani kamar tukunya, ka zo ka tsaya a jiki kana challa fitsari. Su ba ruwansu, ba mai yin fitsari a tsaye sai mace. Don haka banɗakin mata shi aka sa abin da za ka tsuguna, a banɗakin maza babu, sai dai ka tsaya a tsaye. Irin wannan sai ka ce ya za ka yi? Dole ka kai fitsari a tsaye. Ina fata an fahimta. Haka kuma akwai wuraren da ba zai taɓa yiwuwa ka iya yin fitsari kai kaɗai ba, dole akwai waɗansu a wurin. To akwai kuma yanayin da idan kana kallon bango ne ko kana kallon irin wannan abun, za ka iya fitsari ba tare da ka kwaɓe tufafinka ba. Amma duk wanda zai yi fitsari a tsugune ai dole sai ya kwaɓe tufafinsa. To kuma idan ka ce za ka kwaɓe za ka yi tsiraici. To kuma gara gara nauyin fitsari a tsaye akan nauyin buɗe tsiraici a gaban mutane. Don haka sai mutum ya juya ta bango sai ya yi fitsarinsa ta yadda bai saukar da tufafinsa ba, amma ya iya yin fitsarinsa kuma mutane ba su ga al'aurarsa ba. Ina fata an gane wannan. Wannan shine buƙata. Kuma irin wannan bukatan suna zuwa da yawa. Kana iya samun kanka a wurin najasa wanda kana tsugunawa najasa za ta taba ka ko ta taba kayanka, sai kai fitsari sai najasa ta je ta samu najasa, kai kuma kana tsaye abunka, amma kana tsugunawa za ka je ka taba najasa. An fahimta? Fa'ida ta biyu ita ce hadisin Huzaifa, Allah ya ƙara yarda a gare shi, da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye ɗin nan. Malamai sun ce ya yi ne saboda buƙata. Tamma malamai sai suka saba cewa wace irin buƙata ne kan ta sa haka. Wasu suka ce Annabi sallama ya yi ne saboda ƙazantar da take wurin ba zai iya tsugunawa ba, ƙazanta za ta taɓa shi. Wasu suka ce ya yi ne saboda karya buɗe tsiraicinsa, saboda mutane suna gani ta wurin, shi yasa ma ya ce Huzaifa ya zo tsaya ta bayansa, sai dai su hango Huzaifa, shi ba za a ga me yake yi ba. Waɗansu suka ce Annabi sallama yana da rauni ne a gwiwarsa lokacin baya iya tsugunnawa, kamar yadda aka samu wata riwaya amma bata inganta ba. Waɗansu suka ce Annabi sallama kawai ya yi haka ne don ya koya wa al'ummarsa cewa haka ya halatta in akwai buƙata. Fa'ida ta gaba ita ce, shin ina ne aka yi saɓani akan maganar fitsari a tsaye? Duk malaman fikihu, in malamai ne masu karatu a littafi, ba su ɗauki wannan matsalan wata babban matsala ba. Matsala ce a tsakanin awam, ko kuma matsala ce tsakanin wani ɗan bidi'a dama yana da wani fushi nasa akan wani abu na Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai zai huce akan maganar fitsari. Me ya haɗa alaka tsakanin maganar aƙida da maganar fitsari? Sai zai huce ce wannan su suke ce Annabi ya fitsari a tsaye. Wannan yin kawo wannan magana ma rashin ladabi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ka zo kana ce wane ya ce kaza, ai akwai magana da ko babanka ne aka ce yayi kaza, ba za ka zo ka ce wane ya ce babana yayi kaza ba, saboda munin magana sai kai shiru. To balle manzon Allah, ai irin wannan magana da za ta sa wani ya ji kamar zai rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ka san a al'ada ku babban magana ce, sai ka kife bakinka kai shiru. In ma ba za ka yadda da hadisin ba, ka bar wanda suka ga dama su su yi aiki da shi mana. Dole aka ce ka yi aiki da shi? Ina fata mu gane wannan. Don haka malamai na farko duk duniyan ilimi ba wanda ya taɓa ce fitsari a tsaye haramun ne. Ina bin bashi ga duk wanda ya san ya karanta fikihu ko hadisi ya gaya mun wani malami cikin alfuqaha'ul arba'a da ya ce fitsari a tsaye haramun ne. Ina fata kun fahimta. Ni kuma zan gaya maka malamai, musamman kusan dukkan malamai da suka yi rubutu akan mazhabar Malikiyya sun ce fitsari a tsaye ya halatta, amma makaruhi ne in ba buƙata. Ga abin da Imamu Malik yake faɗa a cikin Mudawwana. Sahnun ya ruwaito da gare shi, ai kowa ya buɗe Mudawwana kowa ya gani. Sannan akwai a cikin Istidhkar, kusan duk manya-manyan littattafai na Malikiya suna nuna cewa fitsari a tsaye ya halatta in akwai buƙata, amma makaruhi ne. Ina fata an fahimta. Ba wani malamin da ya ce haramun ne.
Sannan abu na biyu shine dukkan malamai ba su kore wani daga cikin waɗannan hadisan ba, sun yi ƙoƙari ne suka haɗa su bayan sun yi ittifaki cewa abin da ya fi dacewa da sunna shine a yi fitsari a tsugune. Haka Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, aktharu ma kana yabulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa huwa qa'id. Mafi yawan annabi sallallahu alaihi in zai bawali a tsugunne ne yake. A ina ne inda aka yi saɓani kan? An yi saɓani ne akan yaya ake fassarar wa'annan hadisan guda biyu, amma ba wani malami da ya soki Huzaifa don ya faɗa, ko ya soki a sinadin da yake cikin Bukhari da Muslim, ko ya ce hadisin kaza. A'a, in dai malami ne wallahi ba zai yi wannan ba, sai dai in dama ba malami ba ne ko bako ne a cikin harkar malanta. Ana fahimta ko? Shi yasa malamai na Hanafiya da na Shafi'iyya da na Hanabila suka ce yin fitsari a tsaye makaruhi ne, amma idan akwai uzuri ya halatta. Idan kuma zai iya sa ka iya samun, wato ka iya samun najasa, sai iya zama dole. Su yanda suka yi jam'i kenan. Malaman Malikiya su ne wanda jam'insu ya fi kowanne tafsili daga cikin malamai na masabobin nan guda huɗu. Suka ce idan mutum ya je wuri mai laushi kamar yashi ko inda yake toka-toka, wanda ana zuba ruwa zai gangara ne ya shiga ciki, kuma ba zai rinka tartsatsuwa yana dawowa jikinka ba, kuma wurin yana da tsarki. Ina fata kun fahimta. Kuma wurin yana da tsarki, to abin da aka fi so shine ka yi fitsari a tsugune. Idan kuma wurin ya zama yana da taushin, fitsarin zai iya tafiya, amma shi wurin kuma bai da tsarki, to ka yi fitsari a tsaye irin yadda Annabi sallallahu alaihi aka ji yayi anan. Idan kuma wurin ya zama yana da tauri ta yadda fitsari zai iya tartsatsuwa, ana fahimta? Fitsari zai iya tartsatsuwa a jikinka, to kar ka yi fitsari a wurin, ka koma gefe, ka je ka nemi inda fitsari ba zai taba ka ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana jawo azaban kabari kai fitsari, rashin kula da fitsari. Sannan shi yasa ya tabbata a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kula da duk inda zai yi bawali. In ya je ga wuri mai tauri sai ya ɗauki sanda, sai ya tottona wurin, sai wurin yayi laushi kafin ya yi bawali a wurin, saboda kar ya taba shi. Sai suka ce ka bar wurin, kai ma ka yi aiki da sunna. Amma idan wurin sai aka samu cewa ba zai tartsatsu ya taɓa ka ba, ana ganewa, kuma wurin yana da tsarki, kuma wurin bai da matsala na tsugune ko a tsaye, to ko ka yi a tsaye ko a yi a tsugune duk ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da malaman Malikiya suka ce. Shi yasa wato al-imamul abin nan al-imamul Wansharisi yake cewa bitahiri salbijlisi wa qum bi rakhwin najisi wan najisi salbujtanib wajlis wa qum in ta'kis. Wannan shine zaka ɗauki duka wayannan bangarori guda huɗu nan da na faɗa idan dai ka fahimci wannan karatu. Don haka duk wanda ka je na ta hayaniya akan wannan maganar, mai yiwa bai karanta ba ne, ko kuma bai nutsu in ana karantawa shi ya gane ba. Lokacinmu ya ƙare, don haka akwai sauran fa'idoji guda biyu da suke da alaƙa da wannan, zan bar su sai mun zo karatu na gaba idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.